Assalamu alaikum. Yawwa, DPO ne? Eh, kana magana da Alhaji Tasi'u daga can ƙauyenmu. Eh. To, kai, to da na gode kuwa. Masha Allah. Eh, to ina sauraron ku. Ina sauraron ku. Yawwa. Wallahi tallahi DPO, ina cikin gagarumin matsala ne. Ina cikin tashin hankali. A'a, duk abin da zan gaya muku ina da shaida kwakwara a hannuna. Eh, to amma fa sai kun yi cikin gaggawa. Domin idan ba haka ba za a iya samun matsala. Wallahi wani abu zai iya faruwa mara kyau. Kuma kaga in ya faru lokacin ba abin da za a iya yi. Gara dai ku zo cikin gaggawa din. To yanzu yanzu ko? To, na gode. Na gode. Ina nan ina sauraron ku. Eh. Yawwa. Na gode. Na gode. To sai an jima, sai kun zo. Yawwa.
Alhaji ta ɓaci, Alhaji. Ta ɓaci, Alhaji. Ta ɓaci, Alhaji.
Me faru?
Alhaji ta ɓaci, Alhaji.
Ka tsaka saurari mana. Za ka ko ba za ka ba. Za ka koma gida.
Alhaji Maude. You are under arrest. Dubunku ta cika.
Idan rantsuwa wallahi billahi da ni nan ban san kowa, ban san kowane magana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, 'yan sanda sun shigo gari.
Baba, gaba ɗaya gari ya ɗau labari sannan ake kashe kashen nan a gari. Gaba ɗaya gari ya ɗau labari an kama su gatari, an baza 'yan sanda gaba ɗaya yanzu neman ka ake. Ko ina da ko ina. Gaba ɗaya suna neman ka.
Bari in je shi nan. Ka zo mana kace a ba da kai aka magana ba.
Wuce mu je. Ka wuce mu je. Za ka wuce mu je ko ba za ka wuce ba?
Wani ya san da Allah ko kuma kan ko me wani wani zama ba waɗannan ba.
Za yara ne. Wuce mu je.
Salamu alaikum. Na'am. Eh, ni ne ƙwarai kwa ni ne. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhanallahi. Wani asibitin ne da Allah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hajjaju! Hajjaju! Subhanallahi.
Da Allah akwai wani yaro na da aka kawo gurin nan. An ce an buga mishi abu a kai ne. So shine nake so dan Allah a taimaka min in gan shi.
Gaskiya ne, na san shi. Yanzu haka yaron ya ɗan samu sauƙi, ya warware, saboda a gwaje-gwajen da muka yi bai taɓa ƙwaƙwalwarsa yadda ake tsammani ba. Ya farfaɗo don har mun ɗan tattauna da shi. Don haka gaskiya ina son ga shi mai gidan naki, don na ta kiran wayarsa ban samu ba.
Eh, mun yi waya da shi. Na faɗa mishi ina wannan asibitin naku, kuma ya ce gashi nan zuwa insha Allah.
To gaskiya ina son zan gan shi.
To dan Allah idan ba za ka ɗan gajiya da ni ba ka taimaka min na gan shi mana. Ka taimaka min.
Ba matsala. Don waɗanda ma suka kawo shi daga can inda aka dake shi suna nan a farfajiyar asibitin. Za mu iya zuwa su yi.
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, godiya ta
Tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya san abin da yake ɓoye da zahiri. Duk da dai mun san cewa akwai lokaci makamancin irin wannan zai zo, to amma ba mu san yaushe ba. Allah kaɗai shi ya bar wa kansa sani. Tun lokacin abin da ya faru muna ta hanƙoron yau ne, gobe ne, jibi ne. To amma ga sai da aka ɗau shekaru mai dama sannan Allah ya zo ya bayyana. Ni dai tun wancan lokaci da Allah ya kawo wannan tafiya, na zo na tafi a hanya, wannan yaro ya zo ya tsallako titi a guje, ya shiga gaban mota, mota ta bankaɗe shi, ya shiga ruwa. Kataga-taga aka ɗauke shi da mutane aka kai shi asibiti. Ma'aikatan lafiya da likita suka tabbatar mana cewar ya samu rauni a kansa wanda har ya ɗan shafi ƙwaƙwalwar shi.
Tabbas a irin gwaje-gwajen da muka yi masa, mun gano cewa ya yi losing memory. Ba lalle ne iya tuna wani abu da ya faru da shi ma tsawon shekarun da ya a baya ba. Akan iya samun irin waɗannan matsalolin idan mutum ya bugu a kansa. Yakan iya kai tsawon sama da shekaru 10 bai dawo yadda yake a da ba. To, za a yi ta ba da magunguna kuma a yi ta zuwa ana karɓar magani ana ta gwagwada shi har Allah ya taimaka ya dawo daidai. Amma ba lallai ba ne. To, idan har kana buƙatar ka ɗauke shi ka ci gaba da kula da shi, to gaskiya sai dai hukuma. Domin mu nan asibiti ba mu da ikon mu ɗauka mu danƙa maka wani wanda yake da wata larura ta daban. Mu dai aikin mu mu cike mu miƙa hukuma. Za a iya baka shi idan har kai report ga 'yan sanda, wannan tsakanin ku ne.
Kuma a lokacin babu irin kaiwa da kawo ba mu ba tsakanin 'yan garuruwan nan domin a ji daga ina yake, ina ne tushensa, ina ne asalinsa, amma aka rasa. To ganin mutum a cikin irin wannan yanayi ba na tafi na bar shi ba, haka na nemi yardar a bar min shi a hannuna in ci gaba da raino, in ci gaba da kulawa da shi har Allah ya sa idan ya warware ko aka ji nasa a danƙa shi a hannunsa. To Allah bai yi ba, saboda ba kai kake da dabara ba, ba kai kake da shirya komai ba. Sai da muka samu shaƙuwa, sai da muka samu yarda, sai da aka zamo guda. Sannan yau Allah ya ce to ga abin da za a yi. To na ji daɗin wannan zama matuƙa, na kuma ji daɗin wannan zama da riƙon amana da muka tare da shi. To dai fatan ku Allah ya ƙara haƙurƙurtar da ku, kuma da muka zauna da shi, muka ba shi tarbiyya, muka ci gaba da renonsa, mu ma i ba mu haƙurin rabuwa da shi. Ta daman haka rayuwa take. Ni ma kaina in danne zuciyata, Hajiya ga ta nan ita ma ta danne, domin ita hidimar da take masa ma kamar ita ta tsuguna ta haife shi. Haka zalika ne. To amma duk abin da za yi masa ba mu kai ga mahaifansa. To da haka muna godiya kuma insha Allahu ga shi. A'a, kar ka damu malam, ai ba abu ne na ku, mu ne da kuka, kar kai kuka.
Allah ya saka da alheri. Ba duk yanzu za a samu mutane irin ka wanda za su yi wannan aiki na alheri ba. Na gode, ke ba Hajiya, na gode miki. Allah ya ba ku gidan aljanna.
Mu ne da godiya yi. Mu ne da godiya, mu ne da godiya.
Na baka bar kuka ba. Kukan da kake kuka. Sai dole ta fita ce.
Ba ka daina kuka.
Ba komai, ba komai Habibu, ba komai. Na gode Alhaji, na gode.
Hajiya, yanzu mun rabu kenan?
Ba ku rabu ba Habibu, za ka dinga zuwa, za ka dinga zuwa.
Na ji abin da mahaifinka ya ce, ya ce mun rabu, na ce ba mu rabu ba, insha Allah.
Ka ji abin da mahaifinka ya ce, ai tafiya ai ba ta yi ba, ai ana nan a wani abu. An haɗa kayansa komai ga baki ɗaya kuma ba abin da aka rage masa ko ina wa'annan sababbin kayan da na ce an saka a ciki. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.